بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A tattaunawan da muke yi dangane da abin da ya shafi sallah domin masoyan sallah, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mai son sallah ya sani. Na farko shine shi ɗan adam, malaman tarbiyya sun tabbatar, masana ran ɗan adam da tunanin ɗan adam sun tabbatar da cewa shi mutum ya so ko ya ƙi, tunaninsa su suke juya shi. Ta yadda za ka ga da mutum zai dinga ji a tunaninsa cewa zai yi nasara akan wani abu, tabbas za ka ga ya yi nasara ɗin. Da mutum zai riƙa ji a tunaninsa cewa ba zai yi nasara ba, tabbas ba zai yi nasara ɗin ba. Me yasa? Saboda tunanin zai yi nasara shi zai tunkuɗa shi domin ya yi aikin da zai kai shi zuwa ga nasara ɗin. Sannan gina wa kansa tunanin ba zai yi nasara ba shi zai kashe masa gwiwa, ya zamana cewa ba zai yi nasara ba a abun da zai yi ɗin. Don haka shi yasa ma in muka duba za mu ga akwai wani shahararren ɗan dambe wadda ya shahara a duniyan dambe, wadda ya riƙe, ya ɗauki mafi girman kaso na shahara a wannan ɓangare ɗin, wadda duk duniya an yi ittifaƙi ba kamansa, wadda ake ce masa Muhammad Ali. Muhammad Ali yayin da aka tattauna da shi akan sirrin najahinsa, me yasa ya samu nasara a gasan dambe da yake yi, ya kasance yana cewa a kullum yana gina wa kansa tunanin cewa shi ne ya fi kowa. Shi yasa ma a kullum yana maimaita kalman anal a'zam, ni ne sama da kowa, ni ne nafi kowa. Wannan shi yake maimaitawa kansa har ya zama wannan kalman da wannan tunanin sun yi tasiri a ransa, har ya zama yanzu ya samu yaƙini 100% ya gina wa kansa wannan yaƙinin cewa shi ya fi kowa. Da haka shi yasa bai taɓa ganin cewa wani na sama da shi ba, shi yasa ma wani bai taɓa samun nasara a kansa ba. Ya zama na cewa ya shahara a wannan ɓangare ɗin. To wannan kenan. Don haka kenan tunanin mutum shi su suke gina rayuwansa. To don haka tun da ko haka ne, wadda ya zo a cikin tarihi lokacin da ya musulunta, an tabbatar cewa ya canza wannan kalma na cewa anal a'azam, ya koma da ita cewa Allahul a'azam, bi ma'ana Allah ne mafi girma. Da haka ganin cewa ya gina wa kansa wannan kalma ɗin a ransa, yanzu ita ke juya tunaninsa, don haka ba wani a sama da shi, shi yasa kuma ya dinga ayyuka da training da abun da ya kama da haka, wanda ya zama har ya zama saman kowa a wannan ɓangare ɗin. To haka nan kai ma masoyin sallah, mai so ya zama na cewa sallah ta yi masa sauƙi, dole ne ya zama ka gina wa tunaninka cewa sallan nan mai sauƙi ce, sallan nan ba ta da wahala, sallan nan tana da daɗi. Bilhassali za ka iya tunani ka tuno wata sallah da ka taɓa yi wacce ta ma daɗi, musamman a cikin Ramadan misali, ka je tahajjud, ka gana da Allah Maɗaukakin sarki, ka samu nutsuwa, ka samu khushu'i, to ka riƙa tunanin irin wannan sallah ɗin. Sannan zuciyanka ita za ta riƙa gina ma cewa da taimakon shaiɗan cewa ita fa wannan sallan kai tana gajiyarwa, damuwa ce, gara ma ka samu ka yi ka gama. A'a, wannan shi yake sarrafa tunaninka har ya zama na cewa ka kasa fahimta cewa sallah al'amari ne mai sauƙi. Saboda mene? Ka gina a tunaninka cewa sallah abu ne mai wahala. Don haka wannan tunanin dole ka goge shi in dai kana so sallah ta zama ma abu mai sauƙi. Dole ne ka goge cewa sallah abu ne mai wahala. Ta yadda zaka ga cewa wannan gini ne kawai na zuciya. Kamar misali mata masu wanki za su fi gane wannan misali ɗin, da duk wani abu wanda yake da wani aiki da yake bashi wahala. Zaka ga mace ko mutum ko namiji ne, kafin ya tashi ya kama wanki, zuciyarsa za ta yi ta gaya masa cewa kai, wankin nan akwai wahala, wankin nan yayi yawa, wankin nan ba zan iya ba. Amma yana yaƙan zuciyansa ya tashi ya fara, sai kaga cewa ya gane cewa abu ne ma mai sauƙi zai iya yi ɗin, sai kaga ya samu ya kammala. Amma da bai fara ɗin ba, to ba zai yiwu ya samu wannan nasara ɗin ba. Don haka mai son sallah ta yi masa sauƙi dole ne ya gina a zuciyansa tunanunnuka masu kyau dangane da sallah. Ya tuna cewa sallan nan fa ganawa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan sallan nan fa zai je ne halaran da ba halara irinta. Sannan sallan nan fa wani abu ne da zai samar masa da nutsuwa, wadda mai yin sallah duk sun sani cewa, mun sani cewa yayin da ka gama sallah zaka ji wani nutsuwa a tare da kai. To don haka irin waɗannan tunane-tunanen masu kyau za ka riƙa gina wa ƙwaƙwalwanka dangane da sallah. Kar ka kuskura shaiɗan ya yi tasiri a kanka, ya zamana cewa ya gina maka cewa sallah wani abu ne mummuna. Saboda makamin shaiɗan guda ɗaya shine tunaninka, saboda ya riga ya san cewa tunaninka shi yake juya ka, don haka zai zo tunaninka ya sanya ma cewa ya riƙa sa ma wasu wasi, ka bari sai an jima, Sallan nan akwai gajiya, a gajiye kake, ka bari sai ka huta. To waɗannan abubuwan sai ya zama ka gina, sun gina ma wani tunani, sai ya zama su suke tafiyar da rayuwanka. Don haka ba za ka taɓa iya jin sauƙin sallah ba. Amma yayin da kai yaƙi da wannan makamin da shaiɗan ya riƙe, ya yi riƙo da shi, ya sanya ma tunannuka marasa kyau, kai kuma ka samar wa sallah tunannuka masu kyau. Ko wani sallah da ka ga yana burge ka, ka riƙa kallon wannan sallah ɗin, sallah a Makka, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sallah a Karbala, haramin Imamu Ali, haramin Imamu Hussein, ka riƙa dubo irin waɗannan sallolin a wurare masu tsarki, kana kallo sura, hoton sallah ya zama yana da kyau a ranka, ta yadda tana samar maka da hutu da nutsuwa. To wannan yana da girman gaske wurin taimakawa mutum domin ya zama na cewa sallah ta yi masa sauƙi, sallah ta daina bashi wahala. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu a cikin masu sallah, ya sanya mu a cikin waɗanda sallah yana da wuya ta wuce su akan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.